لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, bayan gaisuwa da ta addinin Musulunci, muna sake jaddada godiyar ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya kawo mu wannan rana ta ranar Alhamis, 15 ga watan Shawwal, shekara ta 1442, wacce ta daidai da ranar 27 ga watan 5, shekara ta 2021. Alhamdulillah, muna sake jaddada godiyarmu ga Allah da ya sa muka tafi hutu na Ramadan lafiya, kuma gashi Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa mu dawo lafiya. Muna nan cikin littafin mu na Riyadus Salihin, a babin da yake cewa babu fil mujahada, hadisi na asabi wa ashar, hadisi na 14. An Sa'id bin Abdul Aziz, daga Sa'id bin Abdul Aziz, Rabi'a bin Yazid, an Abi Idris al-Khawlani, an Abi Zarr Jundub bin Junada radiyallahu anhu, daga Abu Zarr Jundub bin Junada, Allah ya kare da gare shi, an Nabi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma ya karɓo daga manzon Allah, tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata gare shi, fi ma yarwi an Allah Tabaraka wa ta'ala, cikin abin da Annabi alaihi salatu wassalam ya rawaito daga Ubangiji ya girma ya ɗaukaka. Wato wannan hadisin hadisi ne kudusi kenan. Annahu qala, cewa Ubangiji ya ce: ya ibadi, ya kubayina, inni haramtu zulma ala nafsi. Ubangiji ya ce hakika na haramta zalunci a bisa kai. Allah Subhanahu wa ta'ala ya ga mana ayoyi masu ɗumbin yawa cikin inni haramtu zulma ala nafsi. Ubangiji ya ce, ya bayina, ni na haramta zalunci a kaina. Da yawa ayoyi masu yawa a Qur'ani sun nuna mana cewa Allah Subhanahu wa ta'ala ba azzalimi ba ne shi, ba zai zalunce ka ba, ya ƙara maka abin da ba ka aikata ba na zunubi. Allah ba da haka ba, ko da kuwa sai a ce guda ɗaya. Amma kuma Ubangiji mai kyautata wa bayansa ne, shi za idan kai aiki ɗaya na lada na alkhairi, sai ya baka daga lada ɗaya sai ya tafi 10, daga 10 kuma sai ya tafi zuwa 700. Wajen bainakum muharraman. Ubangiji ya ce sannan na sanya shi zalunci a tsakanin ku a haramta. Fala tazalamu, saboda kada ku zalunci. Dukkanin abin da ɗan adam zai, kada yi abin da zai zalunci ɗan uwansa ɗan adam. Da ba ma ɗan uwanka ɗan adam ba, a ta dabba wannan, Annabi alaihi salatu wasallam ya ce idan za ka yanka ta, ka tanadi wukarka mai kaifi don ya zama ka hutar da abin yankawa. Wannan jin kai ne, tausasawa ne daga shugaban halitta ga baki ɗaya, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zuwa gare. Saboda haka zalunci Allah ya haramta shi a kansa, haka na ya sanya shi a tsakanin mu abu haramta. Saboda haka duk abin da ya zama zalunci da kowane nau'i, akan nasabar wani ka zalunce shi, Allah ya haramta. Akan dukiyarsa ne ka zalunce shi, Allah ya haramta. Akan mutuncinsa ne ka zalunce shi, Allah ya haramta. Akan jininsa ne ka zalunce shi, Allah ya haramta.
Ai wayannan aka togace, ba a ambaci wayannan ba, wayannan sababbi ne suka zo nau'i nau'i na zamani, to su ma suna ci. Saboda kada ka aika. Ya ibadi kullukum dallun illa man hadaytuhu. Allah ya ce ya ku bayina gabaki ɗayan ku batattu ne ku sai wanda na shiryar da shi. Fastahduni ahdikum, ku nemi shirya ta sai in shiryar da ku. Ashe kaga a nan ba za ka rinka yi wa ɗan uwanka ɗagawa kana nuna cewa shi ɓatacce ne, baya kan hanya kyakkyawa, baya kan tafarki kyakkyawa, amma kai kana kan tafarki kyakkyawa, ka riƙa ɗaga masa kai, kana ɗaga masa hanci, kana yi masa takabburanci da wannan. Ashe kaga shiryar ba ta ka bace, ta Allah ce. Isa dukkanin wanda ka gani yana kan tafarki wanda yake ba daidai ba, abin da ake da buƙata a gare ka zuwa gare shi kai masa addu'a Allah ya shirya da shi. In ba za ka iya masa ba kuma kai shiru ka ja bakin ka, dan yadda Allah ya shirya da kai haka da ya so sai ya shirya da shi. Kuma kai ma ka nemi tsira, saboda ai baka mutu ba, baka mutu akan gaskiya ba, kana nan a rayu. Yana nan a cikin hadisi ya tabbata, yana iya yiwa shi wancan da kake kalla wulaƙantacce, tozartacce, kake wulaƙanta al'amarinsa, yana iya yiwa shi zai samu kyakkyawar aƙiba, kai kuma ka samu mummunar aƙiba. Saboda ai ba a baka certificate. Saboda haka dukkan wanda aka gan shi aka tabarki mara kyau a jama'a, a masa addu'a akan Allah ya shirya da shi. Kan kuma kai ba za ka yi masa addu'a ba, to kama bakin dan ba kai ka jarabce shi da wannan abun ba, ubangijinsa da ya halicce shi ya jarabce shi da wannan abu. Amma yin haka kuma me ya hana ka jawo shi, ka yi masa faɗa, ka nusantar da shi akan wannan abin da yake aikata cewa ba daidai ba ne? In kana da dama ma a kansa ta kai masa hukunci, kai masa. Shari'a ta baka dama in kana da ɗayan abubuwa guda uku. In kana da damar hukunci, kai masa. In ba hukunci, sai dai ka faɗa da baki, ka faɗa da baki. In duk ba wayannan guda biyu, to ka ƙi abin da zuciyarka, amma ba ana nufin ka wulaƙanta shi ba. To da yawa za ka ga mutum ya ɗauko hanya mafi muni, amma kuma a ƙarshen rayuwarsa sai ka ga ya hau hanya kyakkyawa, kuma ya yi kyakkyawar cika. To da yawa za ka ga mutum ya ɗauko kyakkyawar hanya, amma kuma a ƙarshen rayuwarsa sai ka ga ya burcike, ya burkice ga baki ɗaya, kuma ya tarda mummunar tafiya. Kada Allah ya jarabce mu da wannan, barkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A koda yaushe ka riƙa duba kai ne kai wa Allah ya shirya da kai. Akwai wani abu da gaba ba saboda haka wannan shiryar sai dai ka gode wa Allah da ya ma. Da ya sanya ta ba a kanka ba, da ya ba wani kai kuma ya sa ka akan hanya ta bata, ya ba ka kana da damar da za ka dawo da kanka hanya kyakkyawa? Ba ka da wannan damar ila Allah. Yasa annabi Allah subhanahu wa ta'ala yake ga annabi sallallahu alaihi wasallam: innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Saboda yadda yake ganin annabi alaihi salatu wasallam hankalinsa yana tashi akan mushrikan Larabawa sun ki karɓar addinin musulunci, hankalin annabi ya tashi. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kurkurtar da shi cewa shiriyar ba ta kawace ta ba, kai dai aikin ka shine kira, amma shiryar wata mace. Allah ka shirya da ya ibadi, ya kubayina, kullukum ja'iun illa man ata'tu, dukkanin kuma yin wata sai wanda ka ciyar da shi. Fastat'imuni at'imukum, to nemi ciyarwa ta sai in ciyar da ku. Shi kaga duk irin suturar da Allah subhanahu wa ta'ala ya maka ta abinci, ba dabara ka ba shi ba, dabara ka ba shi. In ya so yanzu nan in ya juya sai ka ga ƙwallon shinkafa guda ɗaya ne maka wahala. A unguwarku ka duba sai za ka ga irin wayannan da yawa. In ba ba unguwarku, a area ku za ka gani. In ba ba a area ku, a A local government ɗinka za a gani, in babu a local government ɗinka, a state ɗinka, in babu a state ɗinka, a ƙasar ka, in babu a ƙasar ka, ka taɓa jin labari a ce dawa ne ko kai ka gani ka ce ko gidan nan muna yara, mai gidan jama'a da yawa sun fi 50 sai ko sun zo an fito da abinci an ci, in ma da safe da shi za a ci, da rana ya fita kasuwa a dafa a bawa al'umma, da daddare ya dawo da shi za a haɗa a sake ci. Mai sutura ne, mai arziki ne, amma yanzu kaga kamar ba gidan ba, shi kansa ta kansa yake. Sai ka ga wata ma ba za a ci abinci a gidan ba, ko a yi 101 ko 100 ko 010. Ɗaliban makaranta sun san wannan calculation ko musamman yan aiki da ɗan boko. To kaga al'amari ne na Allah, saboda wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas, juya ta ranakun juya su. Kuma Allah ya masa haka ba dan yana kinsa, yana iya yiwa ya yi masa haka ne don ya ba shi babban sakamako, shi ne aljanna firdaus ranar alkiyama. Saboda haka ciyarwar ta Allah, kullum in za ku nema, ku nema ne in ciyar da ku. Nisa kullum addu'a mu muke cewa Allah ya ciyar da mu da halali, ya shayar da mu da halali, ya tafasantar da mu da halali, albarkar manzon Allah. Ciyarwa ta Allah ce, an kawo ne sai ba ko da almajiri ne ce ina bara iya kotar da wada iya kotar ƙwallo, kuma ima addu'a ya ce Allah ya ba ku mu samu. Shi ba ta kansa yake imamun da yake ba ku, to mu kuma mu shiga ido ku mu samu. Wannan ba karamar addu'a ba ce, wallahi ba karamar addu'a ba ce, saboda ya nema addu'a a bakin da ba shi ya saba Allah. Saboda haka sai ya kira sa a baki, an ba a ce masa Allah ya baka haƙuri da kyakkyawan kyawawan lafazai, Allah ya baka haƙuri, shi kuma sai ce amin. Da shi ya ga ya shiga wani gida, in bai samu a nan ba sai ya samu a can. Saboda ka ciyarwa ta Allah ce, kada wani ya ma ɗagawa a kan ciyarwa ko ya ma gorin abinci. Kada mutum ya riƙa wannan abu. Allah ya faɗa da kansa kaji ya ce ba ta ku bace, ta mu ce. Idan tun kawo kake wa al'umma cewa kai kai ne sarkin noma na garin gaba ɗaya, kana ɗaga mutane kai, ka ne musu gori, ka ne musu tono a kan cewa kai kai ne sarkin noma, a dare ɗaya ba sai Allah ya kawo tsuntsaye cikin dare su cinye gaba ɗaya kayan noman da na shuka a lokaci guda, kawai gari ka ga sai dai zangarniyar ba a ci. Ina ba Allah ba abin da ya shafe shi. Shi ba abin da ya fi so irin ka kaskantar da kanka, ka nuna kai ba kowa wani shi ya isa. Shi yasa ai kaga hadisin nan kusan gabaki ɗayan rayuwar ce ya ɗauke ta, ce shi ne mai ita. Saboda haka ku neme ta a gunsa sai ku samu, amma za ku neme ta a gun waninsa, to shi waninsa a koyaushe in za ka ce ba ni, to ƙima raguwa take. Amma shi kuma kullum so yake ka ce ba ni. Ka iya haɗa wani abu guda biyu zai yi. Kullum shi Allah so yake ka ce ba ni, ba ni, ba ni, har ma fushi yake da kai in ba ka cewa ya ba. Amma ko mahaifinka ne ko mahaifiyarka ce, yau ka ce ba ni, gobe ba ni, jibi ba ni, gata ba ni, wata ran sai ka yi magana mara daɗi. To ɗabi'a ce ta ɗan adam, ɗabi'a ce ta ɗan adam, dole sai ya ƙosa. In kuma ba wayan ɗan ba ne, to nisanta ma zai so ya zai da kai. In ya san in ya biyo wannan hanyar za ku haɗu, sai ya canja. Duk halayya ce ta ɗan adam. Allah ya samu dogara da Allah, kuma duk abin da za mu nema ya zama daga gare shi za mu nema. Ya ibadi, ya ku bayina, kullukum arin, dukkanin ku masaraita ne, illa man kasautuhu, face sai wanda na tufasantar da shi.
Fastaksuni aksukum. Allah ya ce to ku nemi tufasantarwa ta sai na tufasantar da ku. Duk suturar da za ka ɗan adam ya sa, kai ma an karo ta Allah zai iya ba ka. Inda kaddarawa ana yin riga ta kwal, kai kuma ba ɗan kowa ba ne, sai waɗanda suka isa su suke yi, ba komai ba ne abun Allah idan ka roƙa ya ba ka. Komai ba ne. Kawai wannan abin shi abunsa ba komai ba ne, kala shai'a. Saboda ka duk suturar da za ka gani a jikin wani, idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara maka za ka sa wannan abu, wallahi sai ka sa. Ko ana ha maza ana ha mata, wallahi sai ka sa. Shi sa a koyaushe ake so ɗan adam ki dogara da Allah. Sannan abu na gaba, duk abin da ne neme shi, ya neme shi a tafarki madaidaici. Me yasa? Dalilin guda ɗaya, dalilin ko shi idan Allah subhanahu wa ta'ala akan tufa ke, Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara maka cewa sai ka sa shaddan nan mafi tsada a rayuwar ta bahaushe, ya sunanta? Gezna, gezna. Ina jin dai a shadda ba mai tsada. Sai zama kai kuma ita ce Allah ya jarabci zuciyarka da cewa ita kawai kake so ka riƙa sawa a rayuwa. To a ilimi na Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara maka za ka sa har kyautar ta ma sai kai. To sai kai garaje, ka je ka ba hanya mara kyau har ka samu wannan shaddar. To ma ka je kai sata, za ka karanta ka samu kuɗin da za ka je ka siya. In ma ita inda ake sai da ita ka je ka balla ka ɗauko, ko ka san me ita ya zo ita ka make shi ka ɗauke, ko kuma duk wata hanya mara kyau ta saban Allah kai dan ka cimma burinka, ya zama kayan ka sun zama yazuna. To wannan ci ga zuci kai. Saboda ilimin Allah ya kaddara ma sai ka sa wannan. Da baka je ka yi wannan abu, wallahi sai ta zo maka, kuma sai ka sa, kuma sai ta zama ita ce kayan ka. Ka ce da zuci. Saboda ka da haƙurin kai kana zaune, amma Allah ya yassare maka hanyoyin da za ka riƙa samun su. In ba haka ba, amma kana zaune a cikin gidan da wani ya kawo ma kamar yadi 50, ce wani na ga wannan duk a ɗinke su kala 50 a kama a cikin riƙa sa su. Ba komai, ba komai ba ne a wannan. 25 mutum da wando 25, babbar riga da ciki da wando. Saboda ne dama ya kaddara maka sa. To shi sa so da yawa ɗan adam duk abin da Allah ya kaddara masa zai samu na alkhairi, ya yi haƙuri, lokaci ne zai zo zai samu. Amma sai ga mu saboda ci da zuci, Allah ya kaddara mana za mu samu wannan abu, amma mun je mun aikata ba daidai ba, mun samu wannan. Saboda haka haƙuri shi ya kamata mu yi a dukkanin ɓangarori na rayuwa. Dukkan abin da Allah ya kaddara mana za mu samu, za mu samu. Saboda Allah shi ba ruwansa da dukiya, ba ruwansa da sutura, ba ruwansa da abinci. Kullum cewa yake ku roƙe ni ba. Wanda yake cin abinci shine ka je ka dame shi, sai ce to ni me zan ci da ni iyali? Ka zo ka dame, yau ka zo, gobe ka zo, jibi ka zo, gata ka zo. To me zan ba wa iyali na? Wanda yake sa sutura shine yau ka zo ka karɓa, gobe ka zo ka karɓa, jibi ka zo ka karɓa, sai ce habawa ni so kake yawo tsirara. Wanda yake ba ka kuɗi shi ma yau ka zo, gobe ka zo, jibi ka zo, gata ka zo, habawa ai a ɗaga kuma kafa ni ma ba mutane ke nemo. To Allah yana sa wai na guda ina cin abinci, ko yana sa sutura, ko yana kashe kuɗi. Saboda haka da abin da za a roƙa, a roƙa zuwa gare shi. Sai ya ibadi, ya kuwa yana, innakum tukhti'una bil-layli wan-nahar. Allah ya ce kuna yin kuskure da rana da daddare, ko da shi.
Jami'an, kuma ni nake gafarta zunubai ga baki ɗaya. Babu wanda ya sai gafarta maka abin da ka aikata a rayuwarka na kuskure in ba Allah ba. A nan ya nuna shi ne Allah. Idan abin da ka aikata na zunubi, ni kadai ni zan sare da shi. In ba shi ba, to ya lamu cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce Allah ya gafarta maka, to wallahi ya gafarta, ya gafarta maka. Allah ya ce: "Fastaghfiruni aghfir lakum." Ku nemi gafara ta sai in gafarta. Ku nemi gafara ta duk abin da ka aikata, dan dai ba ke shirka da Allah ba, kace Allah ka gafarta, sai Allah ya ce na gafarta, na gafarta. Sai dai zalunci ne da ya ce ka zalunci wani, da ya ce na haramta shi a kaina kuma na haramta shi a tsakanin ka zalunci wani, wannan Allah baya ya har sai wanda ka zalunta ya gafarta. Ya ibadi, ya ku bayina, innakum lan tablughu durri. Yace ku ba za ku isa matuƙa wurin cutar da ni ba, fa tadurruni, ballantana ku cutar da ni. Duk inda ka kai ka cutar da Allah, ba za ka iya cutar da Allah. Fir'auna ba ya umarci Hamana da ya gina masa babbar katanga ba? Shi je sun kare da Allah Annabi Musa, saboda yana zaton Annabi Musa ƙarya yake, ba Allah ne ya yi ba. Shi ya zata Allah a sama yake. Kuma aka gina masa. Hamana ya sa aka gina katanga mai tsayi kuma ya hau. Har aka ce ma ya da kwari da baka ya harba kuma ya harbo Ubangiji kenan. Aka riƙe ta kuma aka tsoma ta a jini aka gama ta.
Shi kenan.
Wasu malamai suka ce gabanin su sauko daga inda suke kan katangar ta musu, kuma suka duro, ba wanda ko kurcewa mutum ne ba, ba wanda ya kurce a cikin su, dan a ƙara dalmiyar da su.
Wallahi.
Zo ba ka duk inda ka tai to ya wata hanya za ka buka cutar da Allah?
Babu. Ina. Babu.
In ka cuci addinin Allah, ba Allah ka cutar, addinin Allah ka cutar, kuma ya san yadda zai kama ka. Wannan ai mutum ne suka cutar da addini, ya ƙarshen su ya zama? A yana zaton sai wanda kake iya gani za ka cutar da shi ko? Amma wanda ba ka iya gani za ka cutar da shi? Da dai ka yi imani akwai mala'ika, akwai aljanu ko? Akwai aljanu. Alƙur'ani ya tabbatar da su, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya tabbatar da su, kuma ka yi imani da su. To yanzu wani ya ce ya taɓa cutar da wani aljani a nan ganin
Babu.
sai kai aljanin na ya dame ba za ka na mata tarko tun da daddare ke zuwa kama shi. Ka kan tarkon ka zo ka kan da shi. Wanda tana Ubangiji subhanahu wa ta'ala shi sa Allah ya isa matuƙa wurin wannan cewa ba za ku isa matuƙa wurin cutar da ni ba, ballantana ku cutar da ni. Falan tablughu naf'i fatanfa'uni. Ba za ku isa matuƙa wurin amfanar da ni ba, ballantana ku amfanar da ni. Imana a can bayan duk irin zunubin da za ka yi, ai tunda Allah ya ce baya son zunubi, baya son shirka da Allah, da sai ka ce ai tunda baya so ba za a yi in ya na yi na cutar da su.
Ƙwarai.
Baka cutar da Allah. Haka yau Allah ya ce ku bauta, ku yi salloli, ku ba da zakka, ku yi aikin haji, ku sadar da zumunta, ku taimaki yan uwa, sai ya zama kullum ba ka da aiki sai bauta wa Allah. Tun da ka balaga baka taɓa aikata wani abu daidai da ƙwayar zarra ka saba wa Allah subhanahu wa ta'ala ba. Allah yana da ruwa a cikin wannan abu, taimaka masa kai?
Ina. Ina.
Ka taimaka masa, kanka ka taimaka masa.
Ƙwarai.
Na kanka kai ba ka taimaki Allah, ba ka taimaki Allah. Shi ne abin da Allah yake nuna mana nan, dukkanin abin da kai na alhairi kanka kai. Wa kazalika al'aks, dukkanin abin da mutum ya aikata na sharri to kansa ya aikatawa, amma ba Allah subhanahu wa ta'ala ya aikata.
Tun daga kan Annabi Adam da mutane da aljanu, kai haɗa da mala'iku ma, wa akhirakum, da na ƙarshen halittar da Allah ya ƙarshe, wa insakum, da ma mutanen, wa jinnakum, da aljanunku, kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum, gabaki ɗayan su kasance a bisa mafi tsoron zuciyar mutum ɗaya daga cikin imani. A samu bawan Allah wanda yake bai taɓa saba wa Allah subhanahu wa ta'ala ba tun da Allah ya halicce shi, kuma duniya ta yi shaida da haka, kuma Allah ma ya yi shaida da haka, tun da ya ce ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum. Duk duniya ta yarda wannan bawan Allah bawa ne na Allah, baya saba wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sako ya yi yamma, shi kuma ya yi gabas, duniya ta yarda da, kuma Allah ma ya yarda da haka. To sai ya zama duk mutanen duniya tun daga kan Annabi Adam har zuwa wanda Allah zai halitta a ƙarshe, mutane da aljanu, ya zama a irin wannan zuciyar bawan Allah suke, su ma su taɓa saba wa Allah. Sai Allah ya ce ma za ka zalika fi mulki shay'a. Wannan takawar da kuke gabaki dai ba za ta ƙara mulki na komai ba, saboda ni ne alƙawi, ni ne al'aziz tun gaba na halicce. Saboda ka duk wannan ne ba abin da za ta ba ƙara wa mulkin Allah. Mulkin Allah yana nan, baya ƙaruwa, sannan kuma baya raguwa. A yadda yake haka yake, shi ya san yadda ya tabbatar da abu. Saboda haka me yake ba za ta ƙara mulkin Allah ba, bijirewa Allah da kai ba za ta tauye mulkin Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ibadi, ya ku bayina, law anna awwalakum, da cewa na ƙarshen, wa akhirakum, da cewa na farko, wa akhirakum, da na ƙarshen, wa insakum, da mutanen, wa jinnakum, da aljanunku, kanu ala afjar qalbi rajulin wahidin minkum, su kasance a bisa wato mafi fajircin zuciyar ɗaya daga cikin. Kaddarawa a ce Fir'auna shi ne ya ta da'awa cewa shi Allah ne ko? A ce to kowa ma zuciyarsa haka take, irin ta Fir'auna ko irin ta Namaruzu, da aka ce masa ai Allah na yana kullo da Allah na yana kashewa yana rayawa. Dan ya sake tabbatar da Annabi Ibrahim cewa shi Allah ne, sai ya ce a kawo mutane guda biyu, ki kashe ɗaya kuma ya ce ɗaya wai shi Allah ne. To haka Allah yake kashe ko haka yake rayawa? In duk baka san wayannan baka kalli wani mutum wanda ka san shi wanda ba wani nau'i na sako da baya aikata, to kashe duk duniya ta zama irinsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma na kasa zalika min mulki shay, ba abin da zai tawaye daga mulki dangane da wannan. Kaga kan Allah yana nuna maka ko ka bi shi ko ka bi wansa, kai ta shafa ba ta shafe shi. Ya ibadi, ya ku bayina, law anna awwalakum, da cewa na farko, wa akhirakum, da na ƙarshen, wa insakum, da mutanen, wa jinnakum, da aljanu, kanu fi sa'idin wahidin, za su tsaya a bagire guda ɗaya, kamar a ce filin idi na ƙofar mata kadara, ko kuma a ce filin Arfa, tunda yanzu ya zama ba za ka ambace shi da khayal ba, tunda ba ka taɓa gani ba, kana gani a TV ko ce duk jama'a sun je sun taru a wannan wurin kafin su, mutanen farko da mutanen ƙarshe duk su je su taru. Fasaluni, su roƙe kowa. Wannan yana Allah ba ni kaza, wannan yana cewa Allah ba ni kaza, wannan yana cewa Allah ba ni kaza. Saboda kowane ɗan adam da irin buƙatarsa, kowa da gani a rayuwa irin abin da yake nema a gurin Allah. Don wani sai ga yana cewa ai duk kuɗi ake nema. Wani yanzu ka tara mutum 10 kace kowa Zo ya gaya maka irin buƙatarsa da yake nema a wurin Allah, sai ka kowa da irin babu mashi kara ba. Wani ya zo ce ma zai wallahi tallahi ba abin da nake so a wurin Allah. Yanzu misali da azumi da muke cewa a halarto buƙatar mana. Da a ce Allah zai yaye ma zuciyar al'umma, ka ba kowa abin da yake roƙa, sai ka ja da baya kai ta dariya. Sai ka ja da baya kai ta dariya. Wani farko an ce ya roƙa cewa mai Allah ka ba ni budurwa ta wasu. Saboda ita ce a gaban ba abin da ya shafi wani kuɗi ko na wallahi ba zai faɗa. Minti nawa za a bayar addu'a sakar Allah ka bani wani, Allah ka bani wani, Allah ka bani wani. Wani kuma promotion yake nema a wurin aiki. Ubangiji Allah ka sa ɗan promotion ɗin, Allah ka sa ɗan promotion ɗin, Allah ka ɗora a kan wani. Wani aiki yake nema, saboda haka sai ka gama ba ka ta dariya. Saboda haka kuɗi ba wai sun kowa yake nema ba. Ya danganta, matattakala ce rayuwa da kake yi, matattakala ce. Wani kuma a yanayin da yake ciki kullum addu'a da Ubangiji Allah ka bani abinci, saboda shi yake mara wahala. Shi yake mara wahala. Kai kuma ka wuce wannan tun ka yi nisa. Wani kuma zai ga yana cewa Ubangiji dindin nan da muka haɗa na dala miliyan kaza, Ubangiji Allah ka tabbatar. Wani kuma zai ce Ubangiji ya nan na ɗauka ya lo cikin faranti, gobe Allah ya sa na sayar. Duru ya ko ba ma bai 1000 ba, amma ƙoƙari yake saboda a ciki zai ci, a ciki zai sha, a ciki yake rayuwa da iyalinsa, amma addu'a yake Allah ya sa mu albarka a yanan nan da zai siya gobe ya siyar da shi. Kowa da ya buƙatar sabon hali. To irin wayannan bukatun mukhtalifa. Allah ya ce duk ku haɗa a gobe, kowa ya ta zubo su. Ya tabbata. Kowa ya ci Allah kaza za ka yi. Sa'alu su roƙe ni, fa a'taitu kulla insanin mas'alatahu. Na ba wa kowane mutum abin da ya roƙe, ko kullu wahidin ya sa a misali ko kowane mutum na ba shi abin da ya roƙe. Sai Allah ya ce ma na kasa zalika min ma indi, babu abin da zai tawaya dangane da abin da yake gare ni, illa kama yanqusul mikyatu idza udkhila al-bahr. Sai dai kamar yadda idan ka je kogi, kogi ba wai ba wai irin ƙorama ba, ba irin su Tiga Dam ɗin nan ba, ba irin na su ɗan bata da duk wayannan ƙorami ne. Kogi wanda jirgin ruwa, babban jirgin ruwa ba kwale-kwale ba. Babban jirgin ruwa mai ɗauko kwantena 500. Irin teku yau. Teku. Ka je ka sa allura, an ka sa ta a ciki ka ɗago. Wannan ɗan ɗigon guda ɗaya da allura za ka riƙo shi da fito da shi. Tekun nan ta ragu?
Ta ina?
Ta ragu? Ta ragu ba? Allah ya maka misali yadda za ka gani. Ya Ubangiji, wannan misalin ma ya yi girma. Ko a ruwan ƙwanƙwalati ka cika shi da ruwa, ka sa allura. An ka sa ka ɗan ɗauko wannan ɗigon ka fita da shi, za ka ga ya ragu? Ba za ka ga ya ragu. Idan Allah ya baka misali yadda za ka fahimta, shi yasa ya ɗora ka akan wannan misali. Kaga anan yana nuna maka cewa ba mai azurtawa sai shi. Ba mai biya wa bawa buƙatarsa da duk nau'inta sai shi. Saboda yana nuna mana kada mu gajiya, mu ci gaba da roƙonsa. Dukkanin abin da ka roƙe shi, ka tabbata Allah ya ba. Wallahi duk sanda ɗan adam ya buɗe baki ya ce Allah yi min abu kaza, biya min buƙatar ka, to ka tabbata daga lokacin Allah ya biya ma buƙatar ka. Sai dai jinkiri. Sai dai jinkiri. Saboda babban arziki Allah ya ma arzikin da za ka iya cewa Allah yi min abu kaza. Wanda aka rasa wanda arzikin ba za a iya ba shi umarnin ya roƙa ba. Ba za a iya ba shi. Amma kai Allah ya baka koyi ma arziki. Kuma yana son ka da ka roƙe shi.
Bisa ga wasu sun more wa dare lokacin da rahama da gafara suke sauka, da lokacin da yake cewa kuma duk ina mai neman kaza an bashi, ina mai neman kaza an bashi, ina mai neman kaza an bashi. Isa ya zaɓi lokaci mai daɗin bacci a wurin bayi, a lokacin da yake baza koli, ina mai neman kaza bashi, ina mai neman kaza bashi, ina mai neman kaza bashi. Amma can wasu sun farka suna ta bacci, sun kai ƙarshe suna ta zaba kujari. A nan lokacin da yake baje koli. To ka gode Allah da Allah subhanahu wa ta'ala ya maka ladabi, isa kake buɗe baki da sai ya Ubangiji ba ni kaza, ya Ubangiji ba ni kaza, saboda wasu ba su ba yi musu wannan ladabin ba. Kuma duk abin da ka roƙa, kamar yadda na faɗa, Allah ya ba, illa jinkiri na zuwansa. Ko ba in ya baka wannan abin a rayuwarka ta duniya, a iliminsa ya san ba za ka cika da imani ba. To ya baka wannan abu musulunci ya asararka, to sai jinkirta mashi sai ranar alkiyama da ba isa maka shi aljanna, kuma ya gaya ma cewa wannan abun addu'a da kai, in baka kaza, in baka kaza, in baka kaza, ban baka ba saboda kaza, amma yanzu ga ka sai ka ce Ubangiji ai wanda da ka jinkirta wannan ka bani na, saboda a nan ita ce rayuwa da gwamnatiya, can ku gida ne wanda yake ƙararre. Saboda kamar da addu'a Allah ya azurta mu da roƙonsa. Ya ibadi, ya ku bayina, inna ma hiya a'malukum uhsiha lakum. Wannan ba hakika wannan duk abubuwan da muke yi ayyukan ku ne da ake kiyaye ta, duk abin da ka aikata, imma na alkhairi, imma na kishiyar alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci mala'iku guda ɗaya a damanka, ɗaya a hagu. Uhsiha ɗin suna kiyaye dukkanin abin da ka aikata, su rubuta maka a littafin cewa ka aikata abu kaza lokacin kaza, ka aikata abu kaza lokacin kaza. Summa uwaffikum iyyaha, sannan kuma zo ba ku wannan abin cika muku shi ranar yau ce ranar alƙiyama, ranar da za a yi sakamako. To wani ga aikinka an ba ka, shi ka aikata, wani ga aikin, wani ga aikin, wani ga aikin. Kaga wani yana farin ciki, Allah ya sa mana da ina cewa ha umura kitabiya. Wani an zo ka karanta littafi, zo ka karanta, kaga Allah ya ce ba aljanna, na yi kaza ya karɓa, na yi kaza ya karɓa, na yi kaza ya karɓa, Allah ya ce ka ba aljanna. Kenan wani zo ka gani, zo ka gani, wani zo ka gani. Allah kai mana albarka mai sana. Kamar yadda kai ne ko haka kake yi, ko kai waye ko ɗaya daga cikin jagorori. Wani na ci English, na ci maths, alhamdulillah, na samu credit guda biyar ko bakwai da English da maths. Sai ga mutum ya faɗi ya yi sujjada saboda ya shige siraɗin NECO ko na waye, zai iya tafiya jami'a tare ya ta gaya wa abokansa, ka gani, ka gani, ka gani, ka gani. Amma wanda ya sami F9 ba, ai ba zai nuna ba ko? Kai ko ba F9 ɗin ma, in bai ci maths da English ba, sai ka ga duk gwiwoyinsa a sanye, sai ga sirr ya fice ya fice. Wallahi irin wannan rayuwa ita ce ta ranar alkiyama. Daga sirr ya wuce ya yanzu ko a sakandare ka ce yani hankali bai gama riskar ɗan adam ko jami'i, a jami'a ba ko a higher institution haka samu ɗan shekara 40, amma yana zuwa da ya ga an gama sakamako, ya ga pen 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 pen, dama da biruka guda biyu ko da baki da shuɗi da ja, sai ka ga ya ɗauko a kan sunansa da lambarsa, kanan zai ja sai ya kai ƙarshe duk ya soke. To shi ya yi mutunci. In wani ne ranar wasu zai gaba ɗaya ya kasu. Ai hakan ake, ba shi sa yanzu ake sa su a cikin gilas ba, kuma a sa kulli a kulle saboda halin ɗalibi. To Abun ma kuna duba, kana duba, sai ka ga ce A, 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 B, C, D da murya madaukakiya. Ina alhamdulillah, alhamdulillah, ana ta haka, ana leka, ana leka. Amma wanda ya fara B, C, sai ka ya ce E, to F ce gaba, sai ka kai shi. Wani ma kuma haka za a ga yaro yana haka, yana haka, yana haka, yana haka, yana haka, ba kai aure ba sai ka ga hawaye, ko kuma ka ga ya durkusa ta kasa ya za ta cikin sa ya kai. Duk wanda yake hali sosai yana ga kawai Wallahi zam irin wannan rayuwar a yayin da kaga sakamako kyakkyawa kake kiran al'umma su zo su gani dan su taya kamar na ko yayin da kaga mummuna kake koya ba ka so wani ya gani, haka take kwakunta ne a ranar alkiyama.
Haka yake.
Ba wani ne zai maka ba, ba wani ne zai saka a farin ciki ranar alkiyama, kai za ka sa kanka a cikin farin ciki. Ba wani ne zai saka a bakin ciki ba ranar alkiyama, kai za ka sa kanka da kanka a bakin ciki. Allah ka sa mu a cikin farin ciki dawwamamme ranar alkiyama da barkar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ce fa man wajada khairan, dukkanin wanda ya samu alkhairi, falyahmadillah, ka gode wa Allah. Allah ya sa mu samu alkhairi. Wa man wajada ghayra zalika, wanda ya samu wani alkhairi, bi ma'ana ya samu sharri a littafinsa, fala yalumanna illa nafsahu, ba wanda zai zarga sai kansa da kansa.
Na'am.
Ba wanda zai zarga sai kansa da kansa. A ranar da ya ga aboki fasiki yana kawo abokinsa fasiki yana cewa kai ka dora ni akan wannan ɗan, kuma yana ƙarya kake. Kowanne daga cikinsa yana cizon yatsa, cizon yatsa da ba ta bayarwa. Irin yadda ka ga a ɗakin jarabawa kai ka hore wa dare kana karatu, ka zo ka sa biro kawai ka zo kuma kana rubutu, kana rubutu, kana rubutu, kana rubutu, da ka ɗan ɗaga kai kana so ka huta, kayan haka, kayan haka, sai ka ga wani shi kuma ƙarshen biron yake taunawa, ƙarshen biron yake taunawa, saboda ba abin da zai rubuta a cikin littafin jarabawa. Wallahi gwamnan rayuwar duniya shi ne gwamnan rayuwa ta alƙiyama. Allah ya sa mu dace. Kala Sa'id, Sa'id ya ce, kana Abu Idris, Abu Idris ya kasance idza haddasa bi hadha alhadith, idan ya zantar da wannan hadisi, ya sa ala rukubatai, nan da nan sai kaga in yana tsaye sai kaga ya durƙusa a kan gwiwoyinsa saboda girman abin da yake cikin wannan hadisi. Ko a tsaye yake sai ga ya durƙusa yana mai mayar da al'amuransa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Rawahu Muslim, Muslim ne ya rawaito wannan hadisi. Wa rawaina, haka na mun rawaito an Imam Ahmad bin Hanbal, daga Imam Ahmad bin Hanbali rahimahullahu ta'ala, Allah ya rahama a gare shi, kala ya ce: laysa li ahli sham hadithun ashara min hadha al-hadith. Mutanen Sham ko kuma mutanen Suriya a yanzu kenan, tunda ya kama sai ba su da wani hadisi mafi girma daga wannan hadisi gurin yadda suke ganin girman Allah subhanahu wa ta'ala. A hadisan da suka sani suke amfani da su, waɗanda suke kara musu ganin girman Allah subhanahu wa ta'ala, ba sama da wannan hadisi. Da girman Allah su ƙara jin tsoronsa, kuma su zage dantse gurin cewa su roƙe shi, shi kaɗai zai ba su. Su sake dage dantse wurin kyakkyawan aiki, su nisaci mummuna saboda aƙibarsu, kamar yadda ya zo a cikin hadisi. Allah ya ba mu dace, Allah ya ba mu ikon roƙarsa a abubuwan da duk da ya umarni mu roƙe shi, kuma Allah ya sa shi kyakkyawan aiki wanda zai zama ranar alkiyama muna cewa ha muqra'u kitabiya. Allah ya sa mu dace. Wa aqulu qawli hadha, astaghfirullaha li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Saboda yau muka dawo kuma ga shi lokacin ya tafi ba fara da ba, sai mu wadata da Allah ya ba mu dace. Salati 10 ga
Sallallahu alaihi wasallam.
Ga rashi da musamman da je da ta yi Musamman kuma arewacin Nijeriya, manya-manyan sojojin da suka mutu, Allah ya karɓi shahadarsu, Allah ya karɓi shahadarsu, Allah ya karɓi shahadarsu, albarkar annabi da alƙur'ani. Karanta musu kul huwallahu bi mai cikin Qur'an, Allah ya sa su mun da gare su. Kasar Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya, Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya, Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Shugabannin Allah ka riko da hannunsu, Allah ka riko da hannunsu, Allah ka riko da hannunsu. Albarkar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah mun gode ma, Allah mun gode ma, Allah mun gode ma, Allah ka ƙara mana kwanciyar hankali da lafiya, Allah ka ƙara mana zaman lafiya a wannan gari namu, albarkacin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dukkanin garuruwan da suke fama da musiba, Allah ka yaye musu, Allah ka yaye musu. Jama'a sai mun dage, kar ka ce Kano akwai zaman lafiya, ka ja baki ka shiru. A arewacin Najeriya duk inda bala'i ya bala'i, Kano za a tafi. Saboda ita Allah ya wasa.
Ƙwarai kuwa.
Nan za a tafi. Saboda ka ta addu'a su ma Allah ya yaye musu. Allah ya kawo musu zaman lafiya albarkacin annabi da alƙur'ani. Alam nashrah. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. وتوفنا مسلمين والحقنا بالصالحين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.